Ɗan kamfan tsula, waƙar da ta jawo rikici a siyasar Kano. G-Fresh ya fi duk wani ɗan TikTok sanin ya kamata. A halin yanzu dai ana ta cece-kuce da social media kan wani waƙa da ta ɓulla a jiya nan mai suna Ɗan Kamfan Tsula. A halin yanzu dai 'yan Kwankwasiyya ransu ya ɓaci ganin yadda ake cin mutuncin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Wanda hakan ne ta saka aka jawo cece-kucen, inda suka ce to lalle fa ba za su lamunta ba. Sai a ɗaya ɓangaren kuma magoya bayan Abba Gida Gida sun ce su fa ba wani abu ba ne, sun siyo ɗan kamfai a kasuwa sun ɗaga kuma sun take. Kamar yadda a kwanaki aka siyo atamfofi aka ƙyaƙƙyala su aka faffarka su a falle-falle, ana cewa falle ɗaya ce. Wanda hakan ne fa ya sa suka rama. To lalle wannan abu dai siyasar Kano fa ana ta cece-kuce. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin sai ku gane idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kamfai dai shi uwarki ta sa ta rufe tsiraicinta, kamfai shi kakarki ta sa ta rufe tsiraicinta, kamfai shi kike sawa kike rufe tsiraicinki, kamfai shi ƴaƴanki suke sawa suke rufe tsiraicin su idan kina da ƴaƴan kenan. Kamfai shi danginki mata suka sa suka rufe tsiraicin su idan kina da dangi mata. Kamfai shi ƙanwar uwarki da yayar uwarki da uwar uwarki da uwar ubanki suka sa suka rufe tsiraicin su. Amma a yau saboda ke kin zama cikakkiyar iska, ki nuna ma duniya ke cikakkiyar tasha ce. Yau da ke ake ɗaga kamfai a matsayinki na babban mace ba yarinya ba. To kin ɗaga kamfan mamanki a titi. Kin ɗaga kamfan maman babanki a titi, ma'ana kakarki kenan. Wai ku matasan Kano, ina maganan da na gaya muku jiya don ubanku? Ku ba kwa jin ban ce muku duk macen da aka ba mu kuɗi ta fita taron matar Tinubu ku ci ubanta ba ku zane ta? Ina huɗubar da na buku? Ina umarnin da na baku jiya ba ku yi aiki da shi ba ko? Wai har ke ba yarinya karama ba, kina babban mace, ya subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ki zo kina ɗaga kamfai, wai ga kamfan tsula. To kin ɗaga kamfan mamanki. Ai min shi yaron ɗin bidiyon nan ya kai zuwa ga wannan tsohuwar tsinanniyar ƴar kwaltar. Kin ɗaga kamfan mamanki. Ai wannan cin mutunci ne ga mata, banza ballagaza, ƴar tasha jaka wadda bata san me take yi ba. Akwai mazan da basu san ya style ɗin kamfai yake ba, kin kawo shi midiya sun gani. Wawiya daƙiƙiya, inda kin san darajar kamfan mamanki da ba za ki zo ki ɗaga kamfai a duniya ba. Da kin san darajar kamfan kakarki, ma'ana maman babanki ko kuma uwar uwarki, da ba za ki zo ki ɗaga kamfai a midiya ba. Da kin san darajar kamfai, tsiraicin da yake rufe miki, da ba ki zo kika ɗaga shi a duniya ba. Da yake ƴar tasha ce ke, daƙiƙiya ce, ballagaza ce, karfiya ce, kin zo kin ɗaga kamfai a To da kika ɗaga kamfan, me matar Tinubu ta baki? Aljanna ta baki ko kuɗin kujera ta biya miki? Duniya ta baki ko kuma me ta baki? Wawuya, karfiya, ƙazamiya, akan kuɗin da bai wuce ki je ki ci abinci ki sa data sun ƙare ba, ki zo wai ki ɗauko kamfai kina nuna ma duniya wai ga kamfan tsula. To kin ɗaga kamfan mamanki. Kin ji ba na ce kin ɗaga kamfan mamanki. Ku wai me yasa Kanawa duk wani jahilci da daƙiƙanci akan ku ake fara gani? Me yasa yawanci Kano ba ku da ilimi, siyasa ta toshe muku ƙwaƙwalwa, kun zama sai ka ce dabbobi. Siyasa ta manta ku, ta sa ku kun manta da al'adun Hausa. Siyasa ta manta, ta sa ku kun manta da addini gaba ɗaya, kun zama daƙiƙai, kun zama jahilai. Yau Kano ba abin da na rantse da Allah, Kano yadda kuka riƙi siyasa da haka kuka riƙi addini, da duk rabi da kwatan ku 'yan aljanna ne. Siyasa ta rufe muku ido, kun zama kamar maguza, kun yi asara wallahi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine G-Fresh ya fi duk wani ɗan TikTok sanin ya kamata. A halin yanzu dai wani abokin G-Fresh ɗin a TikTok ya fito social media inda ya tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Shi dai wannan mutumi ya bayyana cewa lalle yana buƙatar mutane su san cewa fa G-Fresh duk da yana abubuwan hauka-hauka comedy, amma kuma G-Fresh ya san me yake. Lalle irin waɗannan abubuwa sun sha faruwa. Gani da zaka ga mutum abin da yake yi ba mai kyau ba, amma kuma kaga ana cewa abu mai kyau yake yi, wanda hakan fa alamu ne ta ƙarshen duniya. Lalle akwai dai cakwakiyan, kuma har yanzu ana ci gaba da fafatawa a tsakanin nagari da mugu. To a halin yanzu dai mutanen G-Fresh sun ce G-Fresh mutumin kirki ne kuma abin da yake daidai ne. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Abu. Wallahi G-Fresh baya following ina, ni nake following nashi. G-Fresh, eh to, in kana na san kana content arewa, dole ya zama ka taba kallon video na koda so ɗaya ne. Na san zai iya kallo na, zai iya sani na, amma kuma baya following ina. Ni da shi bamu da wani connection, bai taba mun magana ba, ban taba mai magana ba. Ni na san shi, maybe shi ya san ni, amma babu wannan connection, kun gane? Babu kuma magana ina so na yi promoting na saboda G-Fresh already ya riga da ya fi ni a space nesa ba kusa ba. So bari yi magana, duk wanda ya ɗauka wani abu shi ya shafa. Bari muku magana da nake son na yi, wato G-Fresh ya fi mun kaso 70 zuwa 80 na influencers na arewa. Ɗaya kenan. Waɗanda suka fi shi a guri na su ne waɗanda suke bada ilimi, kun gane? Wanda suke zona su faɗa abubuwan da zai ƙare mutane, kun gane? Su zona su faɗa abun da babu abun da suke faɗa face irin wannan. G-Fresh yana faɗan abun da zai ƙare mutum, sai dai idan kai ne baka sani ba. Misali, ban san wani kalan video zan kafe mashi ba, saboda a bidiyon nan da nake yi ba ma ɗauko bidiyon G-Fresh ba. So dan kafe muku hoton shi guda, wannan bidiyon shi guda ɗaya wanda ya yi magana akan abu mai hankali, wanda a cikin skit ne, kun gane? Zai iya muku magana da comedy da irin dariya, mai hankali ne kaɗai zai iya ganewa. So ina barin kai ku abun da nake son na kai ku. Da daga cikin mutane, daga an yi maganar G-Fresh za su fara, "Ai mahaukaci ne." TikTok muke wo, Facebook muke, Instagram, Thread. Babu manhaja guda ɗaya a cikin wayannan wanda na lissafa muku wanda aka kafa shi saboda a zo a yi karatun Kur'ani a ciki. G-Fresh content creator ne. Idan kuka duba, the same mutanen da suke zagin G-Fresh, the same su ɗin ne suke zuwa su yi supporting na su Kolu da su Carter Efe. Ana maganan Carter Efe, Carter Efe is the biggest streamer a gaba ɗaya Africa on Twitch. Okay then, G-Fresh is the biggest streamer on TikTok a gaba ɗaya Northern Nigeria. Why can't you just say that and just admit it? Bari faɗa muku wani abu. Wallahi G-Fresh, abun da yasa yake ƙara burge ni shine bai taɓa, ban san dai ko ni bane bana kallon videos nashi sosai, amma G-Fresh ban taɓa ganin shi ya kafe hoton mutum yana zagin shi ba. Hasali ma ni abun da ma yake shi yake burge ni. Zaka iya kafe hoton G-Fresh ka ce mar kaza kaza, kai mahaukaci ne, matanka ka fito da ita media da wasu abubuwa. G-Fresh karkarinta idan ya mayar maka martani shine kafe hoton ka ya ma dariya. Wannan shine asalin mutum mai hankali. Ya san me ya kawo shi media, ya zo ya entertaining naku. Idan ya entertaining naku, idan kuka so ku zage shi, wannan duk ba damuwan shi bane.